Jama'a, salamu alaikum, barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. Ga labarunmu na Niger. Conseil Islamique du Niger sun fitar da sanarwa inda suka nuna ranar da za a yi sallah babba, sallar layya kenan, a cikin faɗin Niger gabaki ɗayanta. Sanarwar ta bayyana ne a yau, inda suka nuna cewa ranar da za a yi sallah babba, sallar layya, ita ce ranar Mercredi le 27 mai 2026. A wata rana ce kasance za a yi sallah babba, sallar layya, a faɗin Nijar gabaki ɗayanta. Kenan tun yanzu kowane ɗan Nijar ya kamata ya sani a wata rana a faɗin Nijar ne gabaki ɗayanta za a yi sallah. Babu zancen cewa wannan yankin za su yi sallah, wannan yankin su kuma sai su yi sallah gobe. An fitar da sanarwa inda aka tsaida rana wadda ta zo ne daidai da ranar layya a cikin faɗin duniya ma gabaki ɗayanta. Sai mu ce Allah ya nuna muna wannan lokaci, Allah ya sa muna daga cikin masu rai domin mu ma mu sallaci watan babbar sallah, sallar idi, sallar layya, sallar yanka, duk irin yadda za ku kira ta, sallah babba, duk sunayenta ne. ONC, Observatoire National de la Communication. Idan ba ku san menene ONC ba, su ne waɗanda ke kula da abin da ya shafi fannin communication, fannin sadarwa kenan, a cikin faɗin Nijar ma gabaki ɗayanta. Sun kai wata ziyara ne ta musamman a cikin Ville de Tawa domin su ga yadda suke tafiyar da aikin nasu ta fannin sadarwa. ONC sun kai ziyara ne a wurare daban-daban inda ake aikin sadarwa a cikin Tawa, kama daga gidajen radiyo da kuma tashoshin television waɗanda ke yada labarai da ma duk wasu abubuwan da suka danganci sadarwa. Sun kai ziyara ne a can domin su ga yadda aikin nasu yake tafiya. A ƙarshe, President na ONC ya ɗauki magana inda ya jinjina sosai na farko bisa ga tarbun da al'ummar Tawa suka yi mishi a yayin da ya sauka a cikin Ville de Tawa. Sannan ya jinjina musu sosai bisa ga irin yadda ya ga suna aiki, sannan kuma ya ƙarfafa su da kuma jan hankali akan cewa duk wani labari ya kamata su tantance shi kafin ma su iya yaɗa shi, domin a kiyaye ya kasance ana yaɗa labarai na kirki, labarai na gaskiya. Ya ce musamman a cikin lokacin da ƙasarmu take cikin wani hali inda muna fuskantar yaƙin sadarwa, ya ce ya kamata mu mai da hankalinmu sosai. Sannan ya jinjina ma gouverneur na Tawa bisa ga ƙoƙarin da ya yi inda ya ba da wajen motoci biyu domin a taimaka ma wannan aikin na sadarwa wanda ake yi a cikin Tawa. A cikin Operation Kakkaɓa wanda jami'an tsaronmu suka yi a Niger, wannan ya ba su dama ne inda suka yi nasara suka dakatar da miyagun mutane da yawa waɗanda dama su ne aka so a kama a cikin wannan operation. Sun fita ne akan hanyoyi daban-daban inda suke binciken mutane, musamman wuraren da 'yan shaye-shaye ke taruwa, wuraren da za a iya samun cewa ana safarar miyagun ƙwayoyi ne da ma abubuwan da ba su kamata ba. A ƙarshe sun yi nasara sun dakatar da mutane kama daga mata zuwa maza har ma ƙananan yara a cikin wannan haraka ta safarar miyagun ƙwayoyi da ma shaye-shaye. Duk wanda aka gani wanda ba a yarda da shi ba, za a bincike shi ne a gani idan yana shaye-shaye ko kuma yana ɗauke da wata ƙwaya ko wani abu wanda bai kamata ba. Ba iya nan kawai ba, hatta direbobi da ke tuƙi su ma ana binciken su ne domin a tabbatar da cewa ba su sha ƙwaya ba a lokacin da suke wannan tuƙin nasu. Sabida da yawa daga cikin direbobi suna shaye-shaye ne idan ya kasance za su yi wata doguwar tafiya, sabida wai su iya guje ma gajiya. Alhali wannan abu ne wanda bai kamata ba. Idan direba ya sha ƙwaya kafin ya yi tuƙi, wane ne zai yi tuƙin kenan? Ba ma iya direbobi kawai ba, hatta ma a cikin ruwa. Idan kuna tuni, a kwanakin baya an sama ma jami'an tsaro na ruwa waɗanda ke bincike akan miyagun ƙwayoyi da ma abubuwan da ba su kamata ba jirage uku da za su taimaka musu domin su iya bincike a cikin fleuve ɗin Yamai wanda yake cikin garin Yamai kenan. A daidai wannan lokaci sun yi amfani da wannan jiragen nasu, inda su ma a can sun yi iya ƙoƙarinsu, su ma sun dakatar da wasu miyagun mutane da su suna safarar miyagun ƙwayoyi ne a cikin waɗannan ruwa domin su iya tsallakar da su daga wannan gaɓar zuwa waccan gaɓar. A taƙaice, wannan Operation Kakkaɓa Ya taimaka ne domin kakkaɓo mutanen da suka kamata, kama daga masu shaye-shaye, safarar miyagun ƙwayoyi da ma abubuwan da ba su kamata ba a cikin garin Yamai. A cikin shirin Mobilisation Générale, akwai wata structure da ake ce ma Sauvegarde de la Patrie, sun yawata ne a cikin wasu ƙauyuka da suke kusa da babban birnin Yamai domin su yi musu sensibilisation, sannan su nuna musu cewa kowane ɗan ƙasa ga irin yadda ya kamata a ce ya ba da gudunmuwar shi domin tabbatar da tsaron ƙasar mu Nijar. A cikin wannan yawon da suka yi, sun yi ƙoƙari ne domin su waye ma waɗannan mutane kawuna akan menene Mobilisation Générale. Sannan ba iya nan kawai suka tsaya ba, face sai da suka rarraba musu wata takarda inda a samanta akwai nimero daban-daban na jami'an tsaro da za su iya kawo agaji a kowane lokaci idan ya kasance an kere su idan akwai wata matsala. Wannan shirin na Mobilisation Générale yana ɗauka hanya ne ta yin nasara. Duba da irin yadda mutane suke iya ƙoƙarinsu domin shiga ƙauyuka su iya yi musu sensibilisation, su nuna musu menene Mobilisation Générale, har ma su iya ba su lambobin da za su iya kira idan suka ga abin da ba su yarda da shi ba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana cewa wannan shirin na Mobilisation Générale ana yin shi ne da gaske, sannan da ikon Allah za a samu nasara a cikin shi. Babban abin da zai nuna muku cewa za a iya samun nasara a cikin shi shine ba iya cikin birni kawai aka tsaya ba ana yin shi, ana ƙoƙari ne domin a shiga cikin ƙauyuka domin a iya nuna musu menene shirin Mobilisation Générale, musamman a ba su lambobi duk lokacin da suka ga abin da ba su aminta da shi ba, kai tsaye sai su kira jami'an tsaro a kawo musu agaji nan take. Sai mu jinjina ma duk waɗanda suke ƙoƙari domin yaɗa wannan shirin na Mobilisation Générale, domin wannan shine kaɗai zai iya taimaka muna wajen tabbatar da tsaro da ma zaman lafiya. Dama wannan shirin na Mobilisation Générale abu ne wanda kowane ɗan Nijar ya kamata a ce ya san shi, sannan ya yi aiki da shi. A matsayinka na ɗan Nijar, duk lokacin da ka ga wanda baka yarda da shi ba, abin da baka saba gani ba, kada ka yi shiru da bakinka, face ka sanar da hukuma. Sannan kada ka yarda a yi amfani da kai domin a cimma wata manufa, domin a maida mutanenka baya ko kuma domin a ɓata garin kuma gabaki ɗayan shi. Abu na uku shine kai ma ka yi ƙoƙari domin ka riƙa waye ma mutane kai akan wannan shirin na Mobilisation Générale, su iya gane shi, su san haƙƙin da yake saman su a matsayinsu na 'yan ƙasar Nijar. Yawan ɗauke wutar lantarkin da ake samu a Yamai, al'ummar da ke rayuwa a can sun nuna cewa an samu sauƙi sosai a wannan shekarar. A shekarun baya ya kasance Yamai ita ma tana fama ne da yawan ɗauke wutar lantarki. Za a iya ɗaukar wajen awa 1, awa 2 babu wutar lantarki. Sun nuna cewa a shekarun baya suna fama ne da wannan matsalar. Amma a wannan shekarar, gwamnatin da ke mulki yanzu a Nijar, gwamnatin soja, sun saka maƙudan kuɗaɗe ne domin magance wannan matsalar. Inda a yanzu an yi nasara an ciyo kan wannan matsalar, har ma mutane suna nuna cewa an samu sauƙi sosai a cikin wannan shekarar da ake ciki. Mutane sun samu sauƙi ta fannin yawan ɗauke wutar lantarki. Ga abin da suke cewa da kansu.
Lalle bana sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Tunda duk wannan bala'i zahi da addakwai, lalle wuta akwai wuta. Akwai wuta, wallahi mun gode ma. Da dare muna da wuta. Muna da wuta da dare, muna da wuta da rana. Lalle.
Gaskiya wannan ikon na yanzu dai, gaskiya muna yi ma Allah godiya sosai 100%, saboda wajen coupure dai gaskiya yanzu ba mu da wannan matsalar wuta, babu shi dai haka.
Inda yanzu wanga shekara abun da muka gani, vraiment ba mu da matsala, surtout Nigelec bai da matsala. Sai ina tamani an yi ba karhi wajen groupe ɗin nan da wajen centrale thermique ɗin nan na Gorou Banda da wajen centrale photovoltaïque da aka yi ta yi ko ina. Wannan muna yabon gwamnati abin da ya yi.
Allah ya kawo sauƙi. Wanga Allah ya kawo mana masu iko, masu tausayin mu, wanda sun kawo jan ƙoƙarin su. Yanzu duk wanda ko makaho ya san, billahi lazi, wannan shugaban ƙasar mu, General, mai girma General Abdul Tiani, ya sa ƙoƙari, sun sa kuɗi sosai bisa kan harkar wuta.
Wannan a iya Yamai ne kawai, ina ga sauran yankuna na Nijar?
Shin a can ma ya kasance ne an magance wannan matsalar ko kuma har yanzu dai?